إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 21 a karatunmu na 40 Nawawi na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Yau 9 ga watan 6, watan Jumada Thani, man shekarar hijira 1444, yau 2 ga watan 1, sabo shekara shika ta 2023. Yau da ikon Allah za mu ɗauki hadisai guda biyu, hadisi na 21 da kuma na 22. Allah ka ba mu iko. Hadisi na 21, malam ya ce: الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Malin ya ce: الحديث 21، hadisi na 21. An Abi Amrin, an karɓo daga baban Amr, waƙila wani suka ce Abi Amrata, baban Amra, sunansa Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce: Qultu ya Rasulallah, na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil Islami qawlan, ka bani wani batu a cikin musulunci, la as'alu anhu ahadan ghairak, wanda ba zan sake tambaya wani ba in ba kai ba. Qal, ya ce: qul, ka ce, amantu billah, na imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka daidaita. Rawahu Muslim. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 38, in ka duba mujallali na shafi na 65. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi mai lamba 2110. Haka Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 1516. Haka Ibn Abil Asim a cikin As-Sunna, hadisi mai lamba 31. Haka Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, hadisi mai lamba 4922. To idan muka koma game da tarjama game da wannan rawi, kan mu fada tsindim game da sharhin wannan hadisi. Shi wannan rawi shine Sufyan ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a at-Ta'ifi al-Thaqafi, ana kiransa Abi Amrin ko Abu Amra, Abu Amrin ko Abu Amra. Wanda za mu bayani game da wannan. Ya zo garin Madina wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a amul wufud, a shekarun da aka dinga da fifi ana shiga addinin musulunci kafin fakuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya zo cikin ayari na mutanen Ɗa'ifa, mutanen Bani Thaqifa, ya karɓa kalmar shahada wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zauna a garin Madina har ya fahimci menene musulunci, har ya wani tambayar da ba cika samun irinta ba. Sallam ya wakilta shi a garin Ɗa'ifa ya zama wakilinsa. Haka zaman sai Umar ya wakilta shi don karɓo zakka ya dinga kawa ga Amirul Mu'minin. Sannan ya zama gwamna a garin Ta'ifa. Baka wannan sahabiya da hadisai amma ba su da yawa. Yana cikin sahabban da ba a san su ba sai kaɗan, tarihinsa ma kaɗan ne. To amma dai wannan hadisi ya bayyana mana wane ne shi, bi ma'ana ya san menene musulunci, baya wargi a musulunci, baya shishigi, kawai duguri in ji ɗan Sudan ya ce kai tsaye aljanna yake nema, musulunci yake nema. Baya rara gefe, baya kame kame, waya wawure wawure. Ka san akwai su a musulunci, yadda za ka ɗan siyasa suna wawurowa da ɗan kasuwa, to a musulunci ma akwai masu irin addini yake, amma sai dinga wawure wawure, ya dinga kame kame, ba shi da alƙibla, mai fuska biyu. Kaga wannan haɗari ne. To dan mu koma game da sharhi game da hadisin, malam ya ce an Abi Amrin, Waƙila, wani suka ce Abu Amra. Wannan ba an mamaki ba ne mutum a samu wato saɓani akan sunansa. Suka ce idan sunan mutum ya shahara, alkunyarsa sai ta bata. Kamar wannan sunan Sufyan ibn Abdullahi, amma alkunyarsa mecece alkunya? Shine a kira mutum da sunan babban ɗansa ko sunan babban yarsa. Laraba suna wannan don mutuntawa da girmamawa. To don kuma shahara da alkunyarsa, baban wane, baban wanci, sai a manta waye sunansa. Wato kullum baban wane, baban wanci. Haka ba aibi ba ne a nan idan an kasa gane shine Abu Amr ko Abu Amrata, babu matsala. Shine Sufyan ibn Abdullah sami ake sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya Allah ka yadda da mu. Qala, yace, qultu, nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil Islami qawlan, qul li, ka faɗa min, fil Islami, a cikin shari'ar musulunci, qawlan, wani batu, ay qul li qawlan, ka faɗa min wani batu. To batun duniya, batun wasanni, batun harkar rayuwa? A'a, sai ce fil Islam, a musulunci. Kaga amsar da za ta zo ta musulunci ce. Qawlan adilan, mai adalci, jami'an, wanda ya tattaro, shamilan, ya taɓa ko'ina, mani'an, ya hana abu mara kyau faɗawa ciki. Magana wacce take dodar gidigar. Saboda kasancewar ta haka, la as'alu anhu ahadan ghairak, ba zan sake tambaya wani ba in ba kai ba. In dai ka ban amsa, to ba na buƙatar na je wani mun sharhi, ya min ta'aliki, ya ƙara min bayani. Ka san wasu haka suke, za ku zo makaranta tare, wani ma kallon bal za a je tare, sai an zauna ce samun ya sake min sharhi a filin bal nan, waye ya ci ne? Bai gane waye ya ci ba, amma da shi aka je. An je an yi laksha, an yi karatu, sai sake bayani me ake nufi guri kaza. Wani haka yake, ya dogara da wani, bai dogara da malam ba. La as'alu anhu ahadan ghairak. Malamai suka ce wannan tambayar tambaya ce mai hikima wacce ta tattaro abubuwa masu ɗimbin yawa. Sannan sai kasance wato an ba da kifiya ga gwaninta, yadda suke faɗa. An tambayi wanda ke shine masanin, shine mai shari'ar, shine alladhi la yantiqu anil hawa, baya faɗin san zuciyarsa, baya faɗin san ransa, shine Muhammadur Rasulullah. Kuma ya yi batu akan abin da ke gidansa, saƙon da aka aiko shi shine musulunci. Ka san ka samu cikakke amsa, ya samu cikakke amsa da baya buƙata ya tambayi wani. Sai ce masa qul, ka ce, amantu billah, na imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka daidaita. Faɗinsa amantu billah, kai imani da Allah, kaga ya taɓa lafazi, mutum zai faɗa da bakinsa da harshensa, sannan ya samu i'tiqadi a zuciyarsa da ƙudurta a zuciyarsa, sannan gabansa su aikata. Hujja akan haka, thumma istaqim, sannan ka daidaita. To da ya hada da aikin zuciya, da aikin baki, da aikin gabbai. Faɗinsa amantu billah, kai imani da Allah, fi wahdaniyati, Allah shine kadai tallantal, ba shi da abokin gamawa. Fi rububiyyati, cewa Allah shine Allah mahalicci, mai azurtawa, mai matarwa, mai rayarwa, mai ba da arziki, mai taimako, ma'agaji, shine wanda ake roƙonsa. Sannan ka san Allah kuma shine mai fi uluhiyyatihi, wahdahu fi uluhiyyati, shine wanda kadai cancanta a bauta masa. Duk wani mai gida wanda kake da shi zai baka abin da kake so, da kai numfashi zai ce me kake so wani ungo, to ka san Allah ya fi shi. Wannan ibada Allah zaka ba. Sannan wa fi asma'i wa sifati, kai imani da sunayen Allah da siffofinsa. Kada ka ɗauki wani abu na siffar Ubangiji ka ba wani mahaluki. Ka tabbatar da sunan Allah shine al'alim, masani, tintine yake da sani, kuma yana sani, kuma zai ci gaba da saninsa. Ba wani lokaci da a ce Allah bai sani ba sannan ya sani daga baya. Allah shine mai magana, mutakallim.
Tuntuni na magana wanda ba mu sani ba, sai na magana lokacin da ga dama, kuma shi mai ci gaban da magana. Ba za ka ce wata rana Allah baya magana ba sannan Allah ya magana, wannan aibi ne. Idan ya kasance za ka ga ɗan yaro an haife shi baya magana, ce wane wane wane, ce ayya ai baya magana, kaga wannan aibi ne. Ko da babban mutum wanda baya magana, Allah sarki baya magana, ai bebe ne baya magana, wannan naƙasu ne. Amma Allah ba shi da naƙasu. Saboda haka qul amantu billahi thumma istaqim, ka daidaitu. Nan ana magana akan al-istiqama. Mecece al-istiqama? Daidaito. Lafazin al-istiqama an ɗauko shi daga cikin harafai guda uku, qawama, daga qawama, daga qiyam. Qiyam ya daidaito, ya tsaya tsaf. Qawama ya yi muqawama, ya yaƙi, ya duk ya zubar da abin da za su zama matsala, ya riƙe abin da ke tabbatacce. To me ake nufi da al-istiqama? Malamai suka ce shine suluk tariqil mustaqim, bin hanya wacce take dodar mai kakkiya, shine al-istiqama. Wani suka ce al-istiqama shine at-taqwa, tsoron Allah. Idan aka ce kayi kayi, idan aka ce bari ka bari. Wani suka ce al-istiqama shine bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka duba wannan lafazi al-istiqama, za ga zo a Qur'ani guraye da dama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga hakika alladhina qalu rabbuna Allah, suka ce Allah ne Ubangijinmu. Kaga wannan amantu billahi kenan, na imani da Allah. Thumma istaqamu, suka daidaita akan musulunci, akan wannan turba ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kowane zagi za a yi musu, kowane aibantawa za a yi, ko da za a kore su da gidajensu, a ruguza gidajensu, a kore shi daga wajen aikinsa, amma ya imani da Allah, ya daidaita a bisa wannan tafarki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baya tsoron zargin mai zargi ko zagin mai zagi ko mai wulakanci mai wulakanci, duk baya tsoron kowa. La ya khafu fillahi lawmata la'im. Tsananin rana, tsananin sanyi, zai tashi ibada ya bauta wa Allah. Yanzu akwai wani mai gidan, masha Allah, Allah ya taimaka masa da aure. Haka wanda bai da aure shi ba a ce Allah bai taimake shi ba, shi ma Allah ya taimake shi daidai nasa. Zai ta dafa masa ruwan zafi ya yi alwala da asuba. Wanda bai da aure zai dafa masa ruwa? Ba shi da kowa. Haka mutum a dafa masa ruwa ya alwala da ruwan zafi, wani abu ne mai kyau. Sannan ya azumi, ya samu da taimake shi, ta haɗa masa abin shan ruwa ko abin sahur. To haka wannan an rage masa inda a ce ba shi da kowa, sai ga fara complain, to mu ya zami, ba shi da aure kuma ya samu janaba, to da ruwan sanyi zai koyi taimama. To Allah ka taimake mu. Thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro, ba sa tsoron me za su tarar nan gaba ranar gobe kiyama. Wala hum yahzanun, ba sa samun bakin ciki me suka bari a baya, matekunsu wani zai aure, ba sa damuwa, ta je wani aure ta. Ƴaƴan su na zai same su, sun san Allah zai kula masa da su. Shine idan ka kare Allah sai Allah ya kare ka, in ka kare Allah sai Allah ya kare iyalanka bacin baka nan. Sai Allah ya sake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Wannan ayar kamar tana faɗin daraja da falala ga mutumin da ya sami istiqama, daidaito a bisa musulunci. Baya bin dama da hagu, baya sa irin babbar riga mai jan ƙasa. Ka san akwai babbar riga mai jan ƙasa, in ka sake sai ta dinga jan ƙasa tana wanke hanya. Baya wannan a musulunci. Baya rara gefe a musulunci. Duguri kai tsaye musulunci kawai. Yadda za mu faɗi magana abin da ke ruguza istiqama. Tatanazzalu alaihim mala'ika, mala'iku suna yawan sauka gare su. Malamai suka ce musamman lokacin mutuwarsu, ta ce Allah khawfun alaihim, suna musu bushara. Allah ka sa mu samu wannan. Wannan daraja ce babba. Mala'ikan da ake tsoronsa, sannan shi zai maka bushara cewa inda zaka je ba tsoro.
Sannan suke musu bishara wa abshiru bil janna, ku yi bishara da aljanna wacce ake muku alƙawari da ita. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah, mu ne guardians ɗinku, mu ne protectors ɗinku, masu kare ku a duniya. Yasa duk mutumin da ya riƙe Allah yana tada mala'iku ko da ba a ganin su. Za ga ba irin zallatul qadam, zamiyan nan mara kyau. Kayan zamiya kala kala ce, akwai mutum ya zamiya faɗi, ya zame da cinyarsa, ya zame da bayansa, amma ya zame har ya kuma kai, wannan an zame da zafi. Suka ce wafaqa suqudul julusa, masu koyon larabci, wai faɗuwa ta daidai da zama, daman zama zai sai zame, ya ce zama zai, amma zame waye. Irin wannan faɗo ba a santa addini. Mutum ya warwas, to malaku suna za su riƙe hannunsa su kare shi. Inda za a girgiza imaninsa, malaku suna nan sa tare da shi. Inda za a jarrabe shi da wata fitina ta duniya mai rikitarwa, malaku suna za su riƙe shi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum lakum fiha ma tad'un. Aljanna kuna da abin da zuciyarku take buƙata. Duk abin da dan adam zai je na so a aljanna zai samu. Nuzulan min ghafurir rahim. Manzila ce, ai manzilatun nuzulan, ai anzilu manzilatan ko anzilu nuzulan, ku zauna a majalisi ko a wani manzali wanda yake gida ne na daban, wato kun tabbata a ciki. Daga wa? Min ghafurir rahim, daga Ubangiji mai gafara. To haka irin wannan daraja idan mutum ya samu istiqama ya tsira. Duk hauma hauma da ake a gari, rikicin da ake bai taɓa imaninsa ba. Ya san Allah ya shi mai dan me? Dan ya bauta masa. Ya sa mutum ya riƙe abin da yake asali. Kamar da mutum zai waye gari ya fito, ya san rana tana fitowa daga gabas, al'ada ce, ta fito ta zo tsakiya ta faɗi, sannan dare ya zo. A kullum ake kada kai ka ga taurari, ka ga hadari, ka ga wata, haka ake. Wani lokaci damina, wani lokaci sanyi, haka ake. To kama ka riƙe wannan abin na asali wanda ke jihadda na musulunci, ka riƙe Allah, ka riƙe ma'aiki sallallahu, ka riƙe addinin musulunci. Ko me za a yi, ko ana muzuru ana shahu, wanda zakaran sai ya cara, kai ma sai ka cara la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kar ka bari a baka, kar ka bari a ce an zo duniya ina, amma Allah ya bashi dama ya zo duniya ya yi shirme, ya farka gan shi a jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce wanda yake istiqama shine mai tuna ina ce mako masa, wani irin kabari gare shi. Kabarinsa rauda ce, gadin ne na aljanna, mai kanshi mai fure. Wani yana kallon gidansa aljanna, ko katar rami ne na jahannama wanda ya dinga shan harbin maciji da harbin kunama da duka, yana kallon makomarsa ta jahannama, sai ce ya rabbi la tuqimi sa'a, ya Allah kar ka tashi alƙiyama, saboda bala'in da zai samu in ya tashi. Mai yin istiqama shi wanda za ka gan shi sallah ba ta wuce shi, kuma ya zo sallah nan sallah yake, sallah yake. Ka san akwai wanda ba sallah yake ba, kawai jikin ne ya zo attendance, ya yi attendance nan masallaci, kuma wanda wani ya gan shi, shi in ya zo ma ba a gan shi ba ya jin daɗi, ai ba su ganni ba, sai ya bayyana, ah wane salamu alaikum, ka zo? Eh ni ma na zo. Shikenan mutane sun gani, amma Allah ba irin wannan yake so ba. Za ka yi azumi, ka yi azumi, azumi na hakika. Bai ma'ana in za ka yi musulunci, ka musulunci nan na hakika. Kar ka zama bako, kar ka zama ɗan ƙauye a musulunci, ka zama ɗan gari a musulunci. Addinin naka ne, kai alfahari da shi, kar ka yi shakka a ciki. Allah ce fa'aqim wajhaka lid-dinil Qayyim. Lallai ka tabbatar da fuskarka, zuciyarka akan wannan addini hanifan mustaqima. Fastaqim kama umirta wa taba ma'aka. Ka daidaita akan wannan addini kamar da Allah ya umarce ka, wa man taba ma'aka, da wanda suka imanta da kai. To amma wannan istiqamar duk wayan dan adam, duk kaifin tunaninsa ba shi da iko ya samu istiqama sai ya roki Allah. Shi sa Allah ya sauke mana neman addu'a ta samun istiqama. Allah ya sa kullum a cikin sallah sai mu ce me? Ihdinas siratal mustaqim.
Sallan magariba za ka faɗa sau uku, isha sau huɗu, azhar da la'asar huɗu huɗu takwas, asuba biyu. Kullum kana cewa Allah ihdinas siratal mustaqim, sannan magana ka kauce. Ashe ba a faɗa daidai. Shi ko Allah nan ya yi alƙawari muddin kai addu'an nan a cikin sallah, ya ce wali abdi ma sa'ala, bawa na abin da ya roƙe na bashi. To ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiyar da mu hanya madaidaiciya, ita ce istiqama. Duk lan da ka ji zuciyarka ana wuji wuji da ita, imaninka ana wujijjiga shi, sake faɗin wannan ihdina siratal mustaqim. Wallahi ma sai ka tsallake wannan. Kai koda wani ya ce wayarsa baya jin daɗi, baya da lafiya, wayarsa ta faɗo daga ina ne, saman bakwai ta faɗo, an ce ta shahada ne, ce shi bai sani ta shahada ko ta shahada. To wallahi malaka ce ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal Allah shi ya bayar, sai ga Allah baka wata. Baka da kuɗi, ihdina siratal mustaqim. Matarka ta mare ka, ta kora ka, ihdina siratal mustaqim. Inda kake zuwa ake maka dariya, ake maka farar faran, kaga sun sha kunu, ba so ka zo, ihdina siratal mustaqim. Ka samu dan jari, ka sa a nan ya ki fitowa, ka sa a can ya ki fitowa, ihdina siratal mustaqim. Yasa ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'anda Allah kai musu me ni'ima, ka yadda da su, Allah ka yadda da mu. Ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ba wanda Allah kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, waladdallin ba batattu ba, ɗan masha. Haka ba a san gaba hanyar su, bai muka duniya na a cike take da hanyoyinsu. Lallai duk inda ka samu kanka kamar da shi musulmi, kamar da inda ka samu kanka yanayin da kake ci, kamar da shi musulmi bai bin tsarin istiqama ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu abubuwa guda huɗu wanda suke rubuta istiqama. Ko da haka mutum akan musulunci, masha Allah, masha Allah, mustaqim ne, ana kiran sallah yana zuwa masallaci, yana sallah, yana azumi, yana zuwa aikin haji. Akwai wasu abubuwa guda huɗu manya manya in bai hankali su ba su ruguza masa istiqama. Abu na farko, al-ishraku billah, tarayya da Allah. Kada mutum ya ce wai shirka ita ce mutum ya gunki da kunne da idanu ya dinga masa sujuda da ku, ba shine wannan ba. Wannan babban abu ne. Akwai shirka ƴar karama wanda mutum zai je ya yi ta ya ɗauka ba shirka bace, amma babba ce. Idan mutum na buƙatar taimakon da ba wanda zai masa Allah, ya ce ɗan adam ya masa, bacin Allah ne kaɗai zai. Wai za su alta fas'alillah. Kana buƙatar addu'a da biyan buƙata, wa zai maka? Ka nemo ne maka ba Allah ba. Wannan shirka ce. Abin Allah ka ba wani. Mu a duniya faɗa miki, a cire riga, a naushi hanci, a ɗauki jiki saboda ka ɗauki abina ka ba wani. To nan Allah mai haƙuri ne. Dan Allah mai haƙuri ne sai a ɗauki abinsa, wannan shine kaɗai zai yi, a ce wani yayi wanda ba shi da iko yi. To lallai abin da ke ruguza istiqama, abu na farko shine mutum ya haɗa Ubangiji da wani mahaluki ta hanyar neman taimako, neman agaji, ta hanyar tambaya da addu'a. Ko sallah mutum ya yi, salamu alaikum, na wani, ah, sallah yake, sai ka ji daɗi, ka alhamdulillah sun same ni ina sallah. Ka san shi dan haka yake mugu, an same kana sallah, a shi kullun sallah yake, sai ka ji daɗi. Wani daɗin shi kenan, ladan ya tafi. Kayi riya. To riya nan da take bata istiqama. Kana yin sallah dan Allah, kana azumi dan Allah, kana aikin haji dan Allah, kana ba zakka da sadaka dan Allah, sai mutane su fara yabanka. Ka ɗauki aikin ka ɗorawa mutane, shikenan istiqama ta tafi. Abu na biyu abin da ke bata istiqama shine annifaq, munafunci. To ba tadda za a yi musulunci nan baka yarda da Allah ba, qul amantu billahi thumma istaqim, baka yarda da Allah ba, ka ba magana istiqama kwata kwata. Shi ko munafunci na kala biyu ne, akwai babba, shi ne wanda bai yarda da Allah ba da manzansa, amma sai ya bayyana musulunci a fili kamar gaske. To akwai kuma munafunci dan ƙarami wanda musulmi ne ke yinsa. Allah ya da wannan munafunci. Shine wanda idan ya alƙawari ya karya. Yana yin alƙawari zan zo ƙarfe 3 sai ƙarfe 6.
Kai ta jira awa 3, malam, kana jira. Kana ina? Ce wallahi ina gidan gwamna, bacin yana can Tal'udu. Tal'udu kayan mutumin da ke Tal'udu ya zo awa 1 zuwa nan, sai dai in ba kowa a titi. In dai da gosulo, sai da Allah, sai lokacin da kawai zo sai ka gan shi. Amma musulmi na wannan munafunci ne. Idan aka amince masa ya yi mai khana, ya ci amana. To akwai alamun munafunci kala-kala. Wannan zuba bagiran faɗa su ba ne. Daga cikin abin da ke bata al-istiqama har ila yau, al-ma'asi, zunubai. Mutum ya saba Allah, tabbas ba wanda baya sabo. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi alkhairin mai zunubi mai yawan cewa astaghfirullah ila tubtu ilayka ya Allah, ya Allah na tuba, dan ba ƙara. Duk mutum ya dinga faɗa, in dai kana faɗa ka tsira. Allah ka ba mu ikon faɗi. To amma kuma akwai ɗan zunuban da ba makawa, ɗan adam sai ya zo. Yasa makaranta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Kai abu mara kyau sai ka bibiye shi da abu mai kyau sai ya goge. Kana saban nan, tuno tuno Allah, astaghfirullah, la ilaha illallah, je kai alwala, kanta alqur'ani, ina fula, izikiri, islatin annabi, ka kore zanuba. Kuma wallahi kai da gaske sai ga Allah ya hana ka. Ka san akwai wani dan moriya, dan tamori, sai yayi cutar kuma ya ce astaghfirullah, ya zaɓi Allah, ya ce Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, mun tuba, ya sake koma. To wallahi inda kai daga sai ga Allah yana ka koma, daga za ka koma sai ka Allah fa yana gani na. Ka kasa manzila ta mai ta ihsani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka tuno Allah na ganin ka, manzila ce ta ihsani, ba kowa ke samun darajar ba. Wani sai ka je ko zau Allah na ganin su, bai damu ba. To Allah ya mana maganin ma'asi, zunubai. Sannan shi mai istiqama baya rena zunubi duk inda yake, mahama kalla, ko da ɗan ƙarami ne baya rena shi. To zunubin nan ta tarakan ba'dhuha ala ba'd, girmama suke ɗaya kan ɗaya, sai su girmama, shi ke nan suka inda mutum ya kasa mahulɗar su. To da zunubi in yayi yawa, an sallam shi duk mutumin da ya zunubi a wani hadisi rawahu Muslim wa ghairu, zuciyarsa fara ce, sai a masa ɗigo baki duk, yana ƙara zunubi a sake ɗigo a cikin fari, baki baki a cikin a fari, ya kake gani? Yana cika, yana cika, shikenan har sai zunuban na ya zama mai al'adarsa, ya saba yana yi. Wannan bai ce astaghfirullah ba, bai ce tubtu ilaika ba, ba zai iya kankare zunuban nan ba, to ya zama gidansa. Amma mutumin da yake da in yi zunubi zai ci ɗaci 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 a ransa, kai ban kyauta ba, ina jin kunya ne wannan abu, to yana da imani. Mutumin da shaɗan zai ce aikata ce naki, aikata naki, kana da imani bawan Allah, ka gode Allah. Wani can za ce aikata ce na'am. Wani kan ma shaɗan ya zo ya faɗa shine gaba ya ja iblis ɗin da zogarsa sun tafi. Abu na gaba wanda yake bata istiqama shine bid'a. Mece ce bid'a? Wani abu ne ya kama da addini amma ba addini ba. Mece ce bid'a? Wani abu ne ya kama da abin da Allah ya shar'anta da annabinsa amma ba su da asali. To me yasa bid'a take ruguza istiqama? To da kayan riko da gangan din. Yanzu da aka yi sabon kuɗin nan, duk mutane sun dame mu kuɗin nan, ka samu ₦1,000 ka bulbule ta da bula sai ta zama sabon kuɗi. Sun dame mu da surutu malam. Kuma idan ka samu sabon kuɗin ma ka same shi ka tsinda ma shi cikin ruwa, kalar za ta tafi. Haɗa duk labarai labarai. An ce har dala ma ta Amerika in ka sa ya mata wannan auduga da ruwa tana fito da kalarta. Ta kuma mai kuɗin Najeriya? Kuma an ce an yi kuɗi an kama wani ɗan arewa, abin takaici ina jin ko ɗan Kano ne ma, da fake kuɗi na gangan na ƙarya za a shigo da su wajen biliyoyi. Sai ka je wajen, ba so nake kashe musu kasuwa POS, in ka je POS ka tsaya ka nutsu ka ƙirga ka lalaba ɗaya bayan ɗaya. Wallahi sau da sai da ba sai zanga sassarka a ƙirga ma 10,000 5,000 sai a sa ɗaya tsakiya ko biyu. Far ga su ka karɓa, kana sauri ka sa biyu ka tafi. Sai ka je ran da ka ba wani ya ce shi san bai da wannan ba muke wace.
Yankan ce dan adam baya son fake. Irin wannan wayoyin ya China da yar babanta ya asali. Kawo ce wannan ya China ce, wannan ya asali ce, wacce kake so? Mutum baya son abu da ya China. Zai ce China sun ƙoƙari suna yin abu mai karko yanzu, sun fara abu mai karko. To kuɗin ka ba zai sayi kuɗin mai tsada ba na America ko na Turai. Sai da China ita ce mai arha. Takalmi, wani takalmin dan ƙofa Wambai, wani takalmin dan Italiya. Dan Italiya. Kana sa shi malam ya kwanta akan kafa malam. Kana tafiya kana ji ba matsala. Shi wani takalmin in ka sanya shi, ban faɗi sunan kasuwa ba, kada ku ce na kashe musu kasuwa. Duk duniya ka ciwo take. Wallahi saboda ba sai seti ba. Duk duniya ta ciwo. Babban dan yatsanka ya dinga gogar abin ya dinga ciwo. Babu seti mai kyau. Mutum ya san me na asali. To sai addinin Allah. Ka ce duk inda ka tsince shi za ka yi amfani da shi. Kuma yadda ka same shi ka watsa ka jefa Allah shi ko riƙe kayan ku. Kuma ka ce za ka samu aljanna? A'a. A'a. Ashe sai ka nutsu, sai ka zaɓo mai kyau, sai ka darje, ka kyautata, ka gyara, ka saita, sannan ka tura da girmamawa da mutuntawa, sai Allah ka karɓi ibadarka. To dan mutum ya wannan ya sami istiqamar da ake so. Idan muka duba zuwa fa'idar wannan hadisi, akwai fa'idoji da dama. Za mu ga sahabbai kullum abin da suke yi, wato ƙoƙarin su tambaya a sallam ya addini yake, me addini? Faɗa mu wani zance game da musulunci wanda in na ji shi ba ana buƙatar wani sake mai shari game da musulunci. Kat. Haka sahabbai suke so. To haka wannan shine zai koma wajen Allah lafiya kalau, ba abin sa bashi. Amma mutum ya zo duniya ya rayu bai damu ba ya san ma ya addinin musulunci yake, bai damu ba ya san ya annabin sai yake, wane ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ya kawo, me yayi, wace wahala ya sha. Bai damu ba ya san sallan da yake, shin sallan nan ma haka ake yin ta ko ba haka ake ba. Bai damu ba ya azumin da Allah zai karɓa. Kawai inna wajadna aba ana ala ummati, mun tada iyayenmu suna bin wani tsari, wa inna ala atharihim, shikenan abin da suke shi za mu sallu fa sallaina wa kabbaru fa kabbarna wa samu fa sumna, shikenan. Amma kar ka manta yadda mutum yake a cikin babarsa shi kadai, ko da tuyin ne Hassan da Usaini, kowa cibiyarsa daban, Allah kowa cibiyarsa daban, kuma ɗaya ya danne ɗaya, ɗaya na sama, ɗaya ɗaya na gefe, kowa wanda aka masa ɗaya ba sa fitowa kai biyu su fito su biyu, sai mai sai ɗaya riga ɗaya. Sai dai idan operation aka yi musu, aka yanke, aka zakulo su, ko zakulowa ba za a zaro su ku fito ko biyu ba, dole sai ɗaya riga ɗaya. Ashe daban-daban ne. Sannan ba ka je ka mutsini wannan ba, sannan ɗan ya ji an mutsine shi, babu. A labari na ake wannan abu. A taɓa kunna wani ce shi ya ji zafi, amma ga sai babu. A ce rayuwa ta daban, aljanna ta daban, wutarsa daban, Allah ya mu da wuta. Kabari na daban. In na ji daɗi ne na ji daɗi, in na ji tsoro ne na ji tsoro. Gashi mutum ya gyara. Qul amantu billahi thumma istaqim. Asalam ya kasance kuma yana ba da amsa, amsar da baka buƙatar ka sake samun wata amsa a ko'ina. Sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsar da an gama komai. Ka imani da Allah thumma istaqim, ya haɗa komai ga baki ɗaya. Ka so annabi yadda Allah ke so ka so shi, kai masa biyayya yadda Allah ke so ka shi. Qul amantu billahi thumma istaqim, kai istiqama. Kai sallah yadda Allah ke so kai sallah, ka ba da zakka yadda Allah ke so ka ba da zakka, ka je aikin haji yadda Allah ke so kai, kai istiqama, ka daidaita a bisa musulunci. To wannan shine dan aljanna. Amma duk wanda bai da istiqama a musulunci to fa sai da Allah yi. Allah ka cece mu, Allah ka ba mu sa'a. Hadisi na gaba, hadisi na 21, malam ce al-hadithu Thani wal 20. Ana bi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ara'aita idha sallaytu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam ajid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna? Qala na'am, rawahu Muslim. Malam ce al-hadithu Thani wal 20, hadisi na 22, ana bi Abdullah, daga baban Abdullah shine Jabir dan Abdullahi Balansari al-Ansari radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da baban da dan.
Baban shine Abdullahi, dan shine Jabir. Anna rajulan, cewa wani mutum ba a san shi ba. Sa'al Rasul sallam ya tambayi ma'aikin sallam fa qala, sai ce: ara'aita, shin kana gani, bi ma'ana ara'aita akhbirni, ka bani labari. Idza sallaitu maktubat, idan na yi salloli na farilla, wa sumtu Ramadan, na azumci watan Ramadan, wa ahlaltu halala, sannan na halatta halal. Nan na halatta halal, malamai suka ce shine me? Fa halaltuhu mu'taqidan bi, wato na halatta shi kuma na i'tiqadi cewa wannan halal ne, Allah ya sanya shi ya zama halal. Wa haramtu haram, ay fajtanabtuhu, na kauce wa haram, kuma mu'taqidan annahu haram, na i'tiqadi cewa wannan haramun ne. Walam azid ala dhalika shay'a, ban ƙara komai ba akan haka, bai na filfili ba, bai ƙare ba. Adkhulul janna, a adkhulul janna ko adkhulul janna a wutar wayar din shiga aljanna. Qala na'am, ya ce zaka shiga aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 15 a cikin Sahih Muslim. Sannan ya zo a cikin Sunan Kubra, hadisi mai lamba 1892. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi mai lamba 1437. Idan muka dawo magana game da tarjama game da rawi, rawin wannan hadisi shine Abu Abdullah, baban Abdullah, Jabir bin Abdullah. Wannan bawan Allah an haife shi kafin hijira da shekara 16. Shi Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram al-Ansari al-Khazraji, mutumin Madina ne. An haife shi wato kafin a hijira shekara 16. Sannan an samu saɓani akan yaushe ya rasu. Wani suka ce 73, wani suka ce 75, wani suka ce 77, wani suka ce 78. Amma fi kauli ingantacce cewa shine Allah ya ɗauki ransa bayan hijira da shekara 78. Wannan bawan Allah, Allah ba shi hadda hadisi, ya da hadisi sama sallam wajen 540. Kaga ya samu hadisi da yawa, daga cikin masu yawan rawaito hadisi. Wannan falala ce Allah ke ba ɗaya daga cikin sahabbai, wani ya haddace, wani kuma ya haddace bai faɗa ba. Akwai wanda ba sa yawan kawo hadisan ma'aikin sallam, to shi yana daga cikin masu kawowa. Bukhari da Muslim sun samu haɗuwa akan guda 58, muttafaqun alaihi kenan. Zaka wannan hadisin, zaka Bukhari Muslim ne kawai, ba Bukhari a ciki. Sannan Imam Muslim ya kadaita da hadisi 126 shi kadai, Muslim 120 wannan a ciki. Imam Bukhari ya kadaita hadisi guda 26 kawai, 26. To kuma haka Allah ya rubuta ya kaddara. Sannan ashabu sunan su Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da shauran duk sun rawaitowa Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah sahabi ne babba na ma'aiki sallam. Bai ji yaƙin Badar ba, bai ji yaƙin Uhud ba, saboda mahaifinsa tsoho ne. Da aka zo yaƙin Uhud ya ce ban ji yaƙin Badar ba, zai je yanzu. Suka yi ƙuri'a ta faɗa kan ɗan. To da ƙarshe dai baban ya tafi yaƙin Uhudu, ya bashi da yana da ƙanne mata, mata ne dukkaninsu, mata guda bakwai. Kaga mata guda bakwai ai babban aiki ne. Yanzu suka ce mutum ya fara haihuwa ya mace sai ga furfura uku ta fito, ya ƙara haihuwa ta biyu mace ta zo sai furfura takwas, nan da nan ya biyar mata shikenan. Kuma musamman yadda nake jin labarin ana so a hana a rage kayan lefe. Na ce kayan lefe kawai za a rage? Ka ba shi yar, ka so masa gado, ka so masa kayan ɗaki da kayan kicin, sannan shi kuɗin alherin da zai yi na yan kayan ɗaki, kayan yasonsa, kayan sawa, a ce an yabe masa. Sai dai a yi raba daidai. Shi ne ka ba shi mutum guda, duk tarbiyyar da kai mata da abin da ka cusa mata, malam, ka mata information technology, sannan kai masa kayan gida, ka yara dama akwai wanda suke da wayo, su in za su yi auren ma sai har da sto suke, sto an san sto ai, ɗakin ajiye abinci, ya falo biyu, ya ɗaki biyu, shi ma a sa masa gadansa, a sa masa kujeru a wajenta da wajensa, a cika masa kicin da kayan alatu. Sannan ga suna abinci za a kawo mai da suna abin nan ga sannan kuma a ce masa kayan lefe an yafe masa. Tabbas akwai masu kayan lefe, wani ya kawo su nan 12, nan 12, ya ce kuna sa zukatan samari suna babbuga, sai ya hypertension ya tashi. 12 12 shi za ka iya kawo.
To lallai ya kamata a kalli abin daidai wa daida, a rage wa samarin, sannan su ma gidan ango a rage musu, a rage musu. Amma sadaki 30,000 me zai yi? 50,000 me zai yi? Shi sai wannan kayan bai saya ba. Wani abin kicin kadai sai tashi 50,000, shi kadai ya ƙwace sadaki. To ga kamata a ce an taimaka wa iyaye. A shahida mu kuma maganar mu, Jabir bin Abdullahi da ƴan uwa dukkaninsa ne mata guda nawa? Guda bakwai. Baban sai tafi yaƙin Uhudu, ya yi shahada a can, ya je ɗauko gawarsa ya dawo Madina, ya dawo Madina yana so binne shi, aka ce a'a, shahidi a inda ya mutu a nan ake binne shi. Idan a yaƙi ne ya mutu sai a zakuɗar da shi, sai a haƙa masa rami a daidai inda ya mutu a sa shi ciki. Haka ya sake dawo da shi ya kawo shi filin Uhud. Jabir bin Abdullah ya da falala da yawa wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. An taɓa zuwa wani yaƙi Zatir Riqa. Hadisi ne mai falala wanda Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito shi da ziyadat ƙari kala kala a ciki. Ya kasance sunan labarin qissat Jabal ko Jamal Jabir, qissar raƙumin Jabir. In kana so kai browsing zaka kissar cikakkiya kala kala. Sallam ya kasance yana shine shugaba, baya zama a gaba kawai shugaba, ko a tsakiya kawai, ko a baya, yana kekewaya. Raƙumin Jabir bin Abdullah ba shi da ƙwari, yana da rauni, baya da lafiya, baya da ƙasar ƙasar, sai a tafi a bashi. Sallam yana kewaye ya da shi a can baya bayan ayari. Ya ce ya haka? Ya ce ai raƙumin ne mai rauni. A wutar Annabi sallam akwai sanda ansa ya zunkuɗe shi wajen nan ɗinsa. Ba sai ka san hannun sallam mu'jiza ta ma'aikin sallam. Hannunsa sharifa mai falala, yana zunkuɗe sa malam raƙumin nan, ba sai zama malam ba kumbura ya ba, amma sai samu ƙarfi, lafiya lafiya ta zo masa. A wutar ba ya ce tsinko min wancan itacen idkhir, ya zunkuɗe shi sai zama ya fi da har ma gasa yake da raƙun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka yi aure? Ya ce na aure. Ya ce budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Ya ce haba haba haba, wannan samari nake ga. Ya ce ba ka aure budurwa bikiran kai mata wasa ta maka wasa, bai ma'ana bazawara ba ta wasa, in ma tana yi kaɗan take yi, to an girma. Ya ce haba mai gida, mun wuce nan. Shi kenan. To amma ka aure yarinya ta maka, za ku yi birin birin ku yi gada, duk za ku yi akwai mata ƙur'ani kuma. Na'am, shi ne lokacin wasa ai wasa, lokacin karatu ai me ai karatu. Ya ce ya Rasulullah, ai mahaifina. Ya ce aka aure ta? Ya ce ai mahaifina ya yi shahada a yaƙin, ya ban mun kanne mata guda bakwai, dole na samu kaji hankali kai ba hankalinsa. Bai so abin da ke so ba, sai ya tuna da kannansa mai kunne kula masa da kannansa. Sai auro mace dattijuwa mai hankali, ba sha'awa ce a ransa ba, ba kwalliya fili ce a ransa ba. Yasa duk samarin nan da suke neman masu kyalkyalin nan, wallahi gangan ne wallahi. Yasa sai auren baya daɗewa, daman sun shashafa a gidan ga sai su koɗe, wata biyu wata uku an sake su. Karo mai tarbiyya, mai hankali, mai hankali. Ya ce ta kula mun da su, ta kula masa da kannansa, ta saita su inda suka kauce, ta ɗora su akan hanya. Yasa duk mutumin da Allah ya bashi ‘ya'ya mata, akwai babban challenges: addininta, tarbiyyarta, iya riƙe miji, iya riƙe miji. Ana son mace ta iya riƙe miji. A kulkar da matar da za ta yi maka ta riƙe ka ta sake ka. Karu matar da in ta riƙe ka har aljanna, tun daga duniya har aljanna. Kishiya ba ta gabanta, duk da cewa ba kowa ce ko akwai matsalarsa, amma ba kishiya ce a ranta, kai kai take kallo. To wannan shine fa mutum za ka shi mal hankalinsa a kwance, ba shi da kwandara, ba shi da alat, amma wallahi ya samu ni'ima khairu min ad-dunya ma fiha, mace salaha a gidan. To haka Jabir bin Abdullah yi. Jabir bin Abdullah daga cikin waɗanda suke ba da fatawa a jama'a ke sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya je karɓo hadisi daga cikin waɗanda ake ba da misalan su wanda suke rihla fi talab al-hadith, suke tafiya wajen neman hadisi tun daga garin Madina ya tafiya har zuwa ƙasar Misra akan hadisi, ya je ƙasar Sham akan hadisi ɗaya ya tabbatar ya yake. Kaga neman ilimi ga hadisansa 1540, amma yana neman tabbaci akan hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam.
To dan muka dawo kan wannan hadisi, kada a ce lokaci ya kusa. Sharhi game da wannan hadisi, malam ya ce an Abi Abdullah, daga baban Abdullah, wannan shine alkunyarsa, Jabir bin Abdullah, shi kuma babansa Abdullah, shi kuma baban Abdullah. Al-Ansari, Balansari ne, Al-Khazraji, da kabilar Khazraj, dan Amr bin Haram, Allah ya ƙara da a gare su, baban da dan. Anna rajulan, cewa wani mutum, ba ambaci sunansa ba nan, la yadur, ba matsala idan ba ambaci sunansa ba, saboda abin da ake buƙatar ka sani mai hadisi ke magana akai, ba mutumin ba. Wannan mutum ya tambaya ki sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce: ara'aita, ay akhbirni, ka bani labari, idza sallaitu al-maktubat, in har na sallaci salloli wanda suke al-maktubat, ay al-mafruḍat, wanda Allah ya farlanta musu, su ne dai guda biyar da muka sani: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Ba nafila kafin, ba nafila bayan, ba shafa'i, ba wuturi, ba qiyamul layli. Kawai wannan sallah yake guda biyar. In yi sallah ka kaɓe hannunsa ya fita. In zo masallaci ba ya tahiyatul masjid, bai azumi ya zo kun yi sallar isha ku ya kakkaɓe ya fita, ba ruwansa sallar tarawih. Goma ƙarshe na azumi ba ruwansa da tahajjudi, kawai sallah biyar yake. Yace a ra'aita idza sallaitu al-maktubat, ina sallaci wannan salloli na farilla da Allah ya farlanta musu, wa sumtu Ramadan, sannan azumci watan azumin Ramadan, wato na farilla, shi ma ba ruwansa da me azumin Litinin da Alhamis, ko ayyamul bid, ko azumin sa kai, ko azumin ranar Arfa, ba ruwansa, ko azumin Ashura taso, ba ruwansa, ko azumin Sha'ban, ba ruwansa. Kawai na azumi zai yi na Ramadan 29 ko 30, ba ƙari ba da ni. Wa ahlaltul halala, ay fa'altuhu mu'taqidan bi hillihi, sannan na halatta halal, na aikata halal nan ina mai itiqadi a zuciyata cewa Allah ne ya halatta mishi. To nan ne ake wawar mayar mutum ya ga halal ya halatta halal. Akwai mutum zai halal din ba don ya yana imani Allah ne ya halatta masa ba, haka wanda shauransa. Amma ka halatta halal sannan kana da mai itikadi da nufi da ƙuduri cewa Allah ya ce ka yi wannan aiki, ka samu ibada. Saboda innamal a'malu binniyat. Wa haramtu harama, sannan haramta haram, ai ijtanabtuhu, na kaucewa haram ɗin nan, mu'taqidan bi tahrimihi, na kudura cewa lalle wannan haramun haramun ne na aikata shi. Alal misali, mutum zai saba Allah, ya san Allah ne ya haramta, sai ki aikatawa, amma bai ki aikatawa ba dan Allah ya haramta kada ka yi, sai ya ki aikata dan kada kunya ta kama shi, kada a gan shi. Nan dai ba ya zunubi, ba shi da lada, amma ko bai wanda ake so ba. Ya yi aiki na halal dan Allah ne ce ya yi, ba don wata maslaha ba, don biyan buƙata ba. Alal misali, kamar wani masallaci ne, idan kai sallah za a baka 500. Ka kai sallah a masallaci, sai aka ce sa a liman in kuma masha Allah ya yi tilawa, sai ka zo da mai da niyya biyu, ga 500 ga samun tilawa. To so ake ka zo ka manta da 500 ɗin ka zo don Allah kawai. To haka haram, ga zanibi nan, mutum ya kauce masa mai don ya yi itikadi Allah ne ya haramta shi. Walam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba. Kaga a nan bai faɗa mana zakka ba, bai faɗa mana aikin haji ba. Malamai suka ce tabbas zakka a lokacin Allah ya farlanta ta. To amma me yasa sallam bai ce masa da zakka bai tuna masa ba zakka, baka faɗi zakka ba? Sai sallam ta ya duba yanayinsa, ba shi da kuɗin ba da zakka, kuma da ya samu kuɗin zai bayar. Ya daga cikin mutumin da ya ce maka zai sallah yadda Allah ya ce ayi, zai azumi yadda Allah ya ce ayi, in ya samu kuɗin zakka, shira mutu uku na ya samu kuɗin zakka tabbas zai bayar. Wani suka ce a daga cikin faɗinsa wa ahlaltul halala, Kaga ba da zakka halal ce, idan ya ba da zakka me ya halal, dan halatta halal. Wa haramtul harama, zan haramta haram. Kaga idan mutum ya ki ba da zakka yayi haram, yace to ba zai ba. Kaga in ma ya samu kuɗin zakkar zai bayar, ba zai ki bayarwa ba. Sannan aikin haji lokacin ba a farlanta shi ba. An farlanta aikin haji a shekara ta 9 zuwa ta 10. Shi yasa bai kama magana aikin haji ba. Walam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai a kai ba. Babu kwalliya, ba magi, ba gishiri, ba ƙarin kayan miya, kawai tsorar abinci, kawai sallar, kawai azumin, kawai zakar ko aikin haji. Ba maganar umra ma inda zai aikin haji. Sai faɗi babban magana, a adkhulul janna, ka shi target ɗinsa ina aljanna. Ba zan samu arziki ba, zan ba kowa arziki a layinmu, zan ba kowa ƴaƴa, gidana ba kowanne tsawo, gidana shine mai dogon wuyan nan, an samu babban aiki a Abuja, zan samu katon shago a cika shi da kayan alatu, mutane kullum suna ciki, mai shiga na fita, ana business, business is booming. Duk bai kalli wannan ba. A adkhulul janna kawai. Yasa lallai mutum ya yaƙi dinga sa aljanna a zuciyarsa, aljanna Allah, aljanna, aljanna ya Allah, aljanna. Ba ka buƙatar sai mutane sun ji, kai da Allah. Ya Allah, aljanna nan ka ta zama haramun gare ni. Ya Allah, aljanna ka kada na kasa shigarta. Ka dinga faɗa Allah, sai ga Allah na buɗe maka waje ma, waje ko da dutsen sai ga an fasa maka shi, ka tsallake ka wuce hanya aljanna ka. Kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi amsa, ya ce na'am, za ka shiga aljanna. Annabi sallallahu ya kalli imaninsa da gaske yake. Kaga ashe ana so mutum ya tabbatar da zuciyarsa a bisa wannan, ya nemi aljanna da gaske, aikinsa dan aljanna ce, sallarsa za ta kai ka aljanna. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi idan muka duba a gurguje, na gama na ce shura minti 1 ko 2. Sahabbai sun kasance suna ƙoƙarin sanin addini. A sallan ko yana ba su abubuwan da zai kai su zuwa gaci. Abu na biyu, sahabbai me suke nema? Aljanna suke nema, ba duniyanci suke nema ba. Da duniya suke so ba su zo musulunci ba. Kaga kuskure ne babban mutum ya ce da riƙe musulunci don ya kuɗi. In kana son kuɗi tafi ina? Can kasuwa? Na. Duk masu kuɗin duniya ina suka tafi? Masallaci suka zo? A kasuwa suka tafi. Kana son arzikin abinci? Ka zo masallaci. Shi kuskure ne babba ran juma'a a zo mutum yana roƙo ya ce gidansa ba abinci. Ina kamata ya tafi? Kasuwa? Ya tafi singa ya ce gidana ba abinci wallahi. Nan ne inda ya dace. Masallaci me ake nema? A gafara Allah ake nema. Amma da ke musulmi akwai haƙuri, kuma Allah shine babban mai haƙurin. Ka zo inda ake neman gafara Allah ka ce a baka duniya. Ya kun ka roƙi Allah da yake ba masallatan, sai ka roƙi masallata. Kai kuskure, mutum ya je gidan shugaban ƙasa, ga ɗakin shugaban ƙasa nan kwanar, sai ya ɗakin masu gadi. Ya bata. Kuma awa ɗaya aka bashi a gidan gwamna, gidan shugaban ƙasa. Awa ɗayan nan da ya shiga ɗakin shugaban ƙasa, sayin aka ɗaya masa an gama. Kamar da wani ke faɗa, in ka samu gwamnan Central Bank ya maka sanin ka cinye. To shi mai kun shiga ɗakin Central Bank, Central Bank sai shiga ɗakin ina? Ɗakin masu gadi. Haka an yi baya. To haka mutum ya zo masallaci ya roƙi jama'a ya manta da Allah. Daga cikin fa'idojin wannan hadisi na lokaci yayi, cewa azumi na kai ka aljanna idan mutum ya yi azumin da ake so. Sallah tana kai mutum ga aljanna idan mutum ya sallar da ake so. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Alfasha da munkar su zai kai mutum ga wuta, Allah ya kiyashe mu. Sannan halatta halal yana kai mutum ga aljanna. Mutum ya haramta haram yana kai mutum ga aljanna. Sannan mutum ya daina shishigi, in yin shishige a addini. To duk da cewa shishigin na abin da ake nufi, walam azid ala zalika shay'an, ya tsaya ne. Qul amantu billahi thumma istaqim. Wato mutum ya samu focus, ya samu determination, zan yi kaza, i ba zan yi kaza ba, kada kai. Kada ka dinga shakin na yi ko kada ne, ina zuciya akwai matsala. Zan yi aikin alkhairi, i ba zan yi aikin alkhairi ba, ba zan ba. Kamar wani layi ne a nan, nan akwai layuka kala kala. Wani layin in ka gan shi tashin hankali ne ka shiga, sai taɓa imaninka.
Layin layin 'yan musulmi ba ruwansu, amma ya fi nisa. Sai shaɗan ya ce ba ta nan sharkot ce. Zuciya ke yada ce a fice ba komai, aikin Allah kai ta ni ba hanya Allah. Amma ka zo mu ganka tsaye a ƙofar layin, ba ne ma kake yi? Wallahi tare nake na ba da nabi. To Allah ke yi. An sallam saboda rahamarsa nan da nake ba da aljanna sallallahu alaihi wasallam. Wace dan shiga aljanna? Yace i zaka shiga. Kuma shi daga ɗaya yake ba da aljanna sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa ba wanda zai baka aljanna in ba ma ake sallallahu alaihi wasallam. Amma in kai mafarki kan shi ya ce ya baka aljanna, a'a. Eh, saboda mafarki baya tabbatar da mutum. Wanda mutum na gan shi ya mafarki shine shugaban Najeriya, ba mun san ba haka ba ne. Ko ga filo ɗinsa, matashin kisa, duk an cika shi da kuɗi, sai ya tashi ga matashin ya riƙe kawai, ashe ba komai. To amma idan mutum malam ya samu dacewa, idan ganin haske, ba haske na fim ba, kasan hasken fim haka ke suna shi, haske na imani a ransa, yana jin halawatul iman, ɗanɗanin imani, zaƙin imani, sweetness na imani, kullum aikin alkhairi karuwa ke gare shi, to insha Allah ya bi tafarkin aljanna. Amma mutum da kake ganin yana samun kasala wajen aikin alkhairi, wajen yin abu na halal baya so, abu na haram shine a gaba, to wannan sai dai masa addu'a Allah shirye shi, Allah ya daro shi kan hanya. Tayyib, zan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Allah ta'ala alam. Na'am.
Malam, mutum ne yana aikin da zai samu lada.
Na'am.
Kuma ya ƙudurta cewa aikin nan da yake dan Allah shi ya ƙudurta yake. Amma a waje kuma wasu sai su dinga ganin cewa ai kawai ne yake. Kuma abin har ya zo kunnen sai yake jin ba daɗi. To ya kamata yi?
Na'am, wannan matsala ce da muke fuskantar ta, ko yana fuskantar ta. Da kai abin alheri akwai yan hasada. Da a ce tsiya mutum zai yi ko kallon sa ba su yi ba. Amma da ka ɗauko hanya Allah zai ce a ba dan Allah yake ba, so yake burge kaza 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 kaza. To mutum shi da Allah, ka bar su da aikin su. An sallam an masa irin wannan. Akwai lokacin da an sallam aka je ganima, aka dawo daga yaƙi, aka samu ganima ya rarraba. Sai daga cikin mutanen Madina yake cewa inna hadhihi alqisma lam yurid biha wajha Allah. Wannan kismar da aka rarraba ganimar da aka yi ba a nufi Allah da ita ba. Abdullah bin Mas'ud ya zo ga Annabi sallam ce wannan magana ce na ga maki sallam, ya zo ga masa a kunne Annabi sallam ran sai ya ɓaci, ya yi fushi, idan sai ya ja, sai kuma haƙuri ya zo masa, ya ce haƙiƙa an cuci Annabi Musa fiye da aka cuce ni. An cuci Annabi Musa fiye da aka cuce. La takunu kallazina adaw Musa fa barrahu Allah mimma qalu kana inda Allah wajiha. To kada ka damu da zargin mai zargi ko zagin mai zagi, kada ya hanya ka, kada ka riƙe Allah. Sai dai mutum ya yaƙi da cewa tabbas riya ta shiga, to riya tafi can, ce Allahumma la sum'atan wala riya, ya Allah ba fariya ba ji da kai ba, ba don wani ba. Duk lokacin da kai aikin alkhairi mai daɗi, ka ce Allahumma la sum'atan wala riya, ka dinga yaƙi ce ta. Daga cikin abin da wasu malamai suke magana akan al'uzla, mai al'uzla mutum ya ƙi shiga cikin jama'a. Shin ka shiga cikin jama'a ne ko ka guje musu? To wani suna ganin cewa ka shiga cikin jama'a ta alkhairi, wani suka ce a ka guje wa mutane na sharri. Wani sa'in ma za ka guje, in kana guje na alkhairi za ka guje na alkhairi da sharri duk gaba ki ɗaya. To suka ce me hikimar gujewa mutane da yawa lokaci sa mutum ya kauce wa mutane? Saboda me? Daga ciki za ka yaƙi da ba ka samu riya ba, ba ka samu hasadar mutane ba, ba za a yi ca cin ɗugu mutane sai ca a kanka ba. To amma za mu ga sallam na mutane ne, na jama'a ne, muddin baka nan wa zai gyara, wa zai iya da'awa, wa zai iya nasihan ceceniya? To la uzla ba taka bace, sai dai kai uzla a gurin da yake duk sabon Allah ne. Amma idan ba sabon Allah ba ne, lallai ka shiga cikin jama'a, a ganka wajen ɗaurin aure, a ganka wajen sallah, a ganka wajen sallar gawa, kai gawa da kai ake yi. Amma in suka zana sabu Allah sai ka tashi, ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, zan bar suka tashi. Aka ce a Kano an yi irin wannan malaman, an ce ko da Katsina ya zo ne, shi ko ne zo da Katsina dama shi ma ba dan Katsina ba ne, yan Katsina sai ma haƙuri, shi ma hanya ce ta kawo shi, ta daga Maraɗi ya zo ko Zandar, shi ma daga nan ta yiwu ta waye daga wani wajen ya zo Kano. Wansa Malam Ibrahim na tsugune wannan layin tahir din Sunansa ne Malam Ibrahim na Tsugune. Aka ce in yi zo sarki baya zama, sai tsuguna. Idan ana alƙalanci, ana sulhu, ana haɗa mutanen da ba sa magana, ana haɗa su, ana adalci, ana gaskiya, yana nan a tsugune. A tambaye shi ba da fatawa, ja aya, ja hadisi. Idan aka zo sabon Allah, zumbur sai miƙe, ba sallama. Shine Ibrahim na Tsugune. To haka ake so mutum ya zauna a duniya. Inda ake samun Allah, faɗa musu, in sun ƙi ta baka basu. Lasta alaihim bi musaitar, ba dole zaka musu ba, amma balligh, ka sadar, ka sanar. To irin wannan mutum ya tsira. Kar ka damu da faɗan mutane, da zagin mutane, da wulaƙancin mutane. Kai kai wa Allah, dan Allah kake, kuma Allah shi zai baka lada insha Allah. Barakallahu fikum. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.